Bayan fashewar Notcoin, wani ɗan crypto kuma miner ya bayyana sha'awarsa ta siye shahararren shirin nan mai dogon zango, wato shirin Labarina. Kamar yadda wannan ɗan crypto miner ya nuna sha'awarsa, inda ya bayyana cewa da Allah a nemo masa lambar wato Malam Aminu Saira, ma'ana dai domin ya siya wannan shahararren shiri na Labarina, bayan wasu maƙudan kuɗaɗe da ya samu bayan Notcoin ɗin ta fashe. Matashin da ya bayyana haka ne a shafin Facebook, inda ya yi wannan rubutu, yayin da ya nuna sha'awarsa ta cewa duk wanda ma ya kawo masa lambar Malam Aminu Saira, to tabbas zai bashi maƙudan kuɗaɗe, domin yanzu ya zama miloniya saboda fashewar wannan mining ɗin da aka yi na Notcoin, inda ya bayyana cewa idan aka nemo masa lambar zai ba da tukuici mai tsoka. Sannan kuma ya yi alkawari ko nawa ne shirin Labarina zai siye shi, kuma saboda wani dalili guda ɗaya. Jarumin ya bayyana cewa irin tayin da zai yi wa wannan kamfani na Saira Movies akan shirin Labarina, inda matashin ya bayyana cewa tayin da zai musu ba ƙaramin tayi ba ne ba, sannan kuma ba za su taɓa ƙin karɓar wannan tayi ba, domin kuwa zai ba su kuɗi masu tsoka. Zai ba su kuɗi masu tsoka domin su siyar masa da wannan shiri na Labarina. To ko me yasa wannan matashi ya nuna sha'awarsa ta siya wannan shiri na Labarina? Ya bayyana cewa dalili ne guda ɗaya da yasa yake so ya siye wannan shiri. Amma shin a ganin ku wani dalili ne yasa wannan matashi yake so ya siye shirin Labarina? Wanda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji wannan dalili da sauran bayani akan wannan al'amari. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe da ƙararrawa da kuma like. Sannan in kun taɓa ƙararrawa, hakan ne zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku taɓa like akan wannan bidiyo domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa domin zaƙulo muku labarai masu kyau masu inganci. Wannan matashi dai, kamar yadda ya wallafa a shafin nasa, ya nuna cewa dalili guda ɗaya ne yasa yake so, dalili ɗaya ko biyu ne yasa yake so ya siye wannan kamfani ko kuma ya siye wannan shiri gaba ɗaya rankatakaf na Labarina, domin a daina haska shi a tashar Saira Movies, yayin da ya ga dama da shi, kamar da yadda ya faɗa. Ya bayyana cewa dole ma in dai aka samu masa lambar Aminu Saira zai siyan masa, domin maƙudan kuɗi zai tula masa domin ya bashi wannan shiri na Labarina. Sannan kuma har wanda ake haska a Arewa 24 shi ma za su yi deal a daina haskawa, a bashi kwafin gaba ɗaya riƙe a hannunsa, shi ya san yadda zai yi da shi, kamar da yadda matashin ya bayyana. Ya nuna cewa abu ɗaya ne yasa yake so ya siye shirin Labarina ɗin saboda Maryam, wato dai Fatima Hussein, wadda ta fito da suna Maryam a cikin wannan shiri, kuma ita ce jarumar wannan shiri, wato dai matar Al'amin Mai Nasara na cikin shirin Labarina ɗin. Shin me yasa yake so ya siye wannan shiri saboda yake so ya siye shirin Labarina saboda Maryam? Yana so ya siye wannan shiri ne saboda, kamar da yadda ya bayyana a shafin nasa, saboda matuƙar so da ƙauna da yake yi wa Maryam ɗin, baya so a ci gaba da yaɗa hotunan ta da bidiyon ta a shafukan sada zumunta, inda ya bayyana cewa dama shi burinsa idan an gama wannan mining ɗin ya aure Maryam ɗin. Da kuma yanzu burinsa ya cika, babu ta hanyar da zai iya samun ya aure ta sai ta hanyar ta daina yin fina-finai, domin ko in ba ta daina yin fina-finai ba, ba zai iya samun dama ya aure ta ba. Jarumin ya bayyana cewa idan aka nemo masa lambar wayar jaruma Fatima Hussein ɗin, wato Maryam Labarina, kyautar da zai ba da mata fi yawa akan wacce zai ba da idan aka nemo masa lambar Aminu Saira, inda ya bayyana matuƙar sha'awarsa da kuma so da ƙauna da yake yi wa Fatima Hussein kuma Maryam a cikin shahararren shirin Labarina. Shin a ganin ku wannan matashi wa'inne irin maƙudan kuɗaɗe ya samu har da yake tunkaro irin wannan abubuwa masu girma? Wato abu na farko, sha'awarsa ta siya shirin Labarina, wanda shi ma ba ƙaramin abu bane ba. To ta ma zai samu damar yin magana da daraktan wannan shiri balantana ya siya masa shiri? Sai kuma nuna sha'awarsa ta auren jaruma Fatima Hussein. Shin wannan matashi nawa ya taka? Wato dai nawa ya samu a wannan harka ta mining? Ya kamata mu ji da ra'ayoyinku. Shin a ganin ku zai samu nasara kuwa a wannan harka da ya ta mining? Zai samu nasarar wannan cimma burukan nasa guda biyu? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.